Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, muna roƙon alfarmar da ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma muna roƙon alfarmar da ya mana sharing, ya mana like, sannan ya mana comment. Insha Allahu yau cikin yardar Ubangiji za mu nuna muku wani site da ake mining na cryptocurrencies kyauta. Za ka yi mining ɗin cryptocurrencies kyauta, kuma in suka kai amount ɗin da za ka yi withdrawing kuma za su baka dama ka withdrawing. Wannan site ɗin site ne na mining aka buɗe shi, kuma zai yi wata 6 yana aiki. To idan kuka ji an ce muku wannan site ne na mining, to ya kamata ‘yan uwa ku yi ƙoƙari ku shiga tunda free ne kuma ku yi mining. Sannan kuma wannan site ɗin legit ne, kamar yadda a baya wasu suke magana cewa akwai wani site da aka ce za a yi mining amma kuma scam ne. To wannan site ɗin gaskiya legit ne na wato ainihin mining na cryptocurrencies. Za ka iya mining ɗin cryptocurrencies kamar Bitcoin, Ethereum, Dogecoin da kuma Litecoin da dai sauransu. So za ka iya mining ɗinsu, sannan kuma in suka kai minimum amount for withdrawal za ka iya wato ainihin withdrawing ɗin wannan coin ɗin. Wannan coin, wannan wato site ɗin na mining ɗin cryptocurrencies free, to ya kamata ‘yan uwa su yi amfani da wannan dama su samu su shiga su ma su yi mining ɗin wannan cryptocurrencies ɗin free. Za ka iya mining ɗin Bitcoin ko Ethereum ko Litecoin ko Dogecoin da dai sauransu. To yanzu kada in cika ku da surutun, bara mu shiga kai tsaye mu nuna muku yadda za ku je ku yi rijista da wannan site ɗin, sannan kuma ku yi ainihin wato yi mining da kuma yadda ainihin wato tsarukan site ɗin yake. So da farko link ne an riga da an turo min already. To kamar yadda kuke gani ga link ɗin, to za ka yi clicking akan link ɗin kamar haka. To idan ka yi clicking akan link ɗin kamar haka, zai buɗe maka kamar haka. Kun ga an sa Master Coin. Daga ganin wannan coin, wato site ɗin, kun san site ne na wato ainihin mining kuma wanda is legit site ɗin. Za ku ga gashi nan, za ku ga buhu na cryptocurrencies, ma'ana buhu na Bitcoin. Eh, da kun ga wannan kun san buhun kuɗi ne ai. Wannan ɓangaren kuma za mu muku bayani a nan gaba insha Allahu. Wannan ɓangaren sign ɗin na dala za mu muku bayani, amma wannan site ɗin free ne ake mining ɗin cryptocurrencies kamar su irin Bitcoin, Ethereum, Litecoin da kuma Dogecoin. So za mu je inda za ku yi rijista ne da wannan site ɗin kai tsaye. Ga duk bayanai nan, za ka iya tsayawa ka dudduba. So nan gurin shine inda za ka yi wato ainihin rijista. Ga shi nan an sa registration, sai ka yi clicking a kai kamar haka. So in ka yi clicking a kai kamar haka zai buɗe maka nan. So mu already mun riga da mun yi wato ainihin registration. Shi sa kuka ga ya buɗe mana haka. Normal ya buɗe. Kai kuma idan kai clicking, za mu ajiye link ɗin a description na wannan bidiyon. Wajen da aka ga an sa description, to sai kai clicking a kai zai buɗe maka. Yana buɗe maka zai ce ma ka saka email ɗinka, ka saka password ɗinka. Kamar yadda kuka ga mun janyo ƙasan nan, kuma haka za ku janyo ƙasan nan, zai kawo muku register, sai ku yi clicking akan register, zai saka muku email, zai saka muku ku sa password ɗinku. To sai ku sa, kuna sa za ku clicking akan register. Kuna clicking akan register, so kawai sai ya buɗe muku kamar haka. So mu already mun riga mun yi register, to shi sa ya kawo mu nan haka kai tsaye. So wa'innan su ne wato ainihin cryptocurrencies ɗin da za ku iya wato ainihin mining free. Za ku ga wannan ETC ne, a ƙasa kuma za ku ga Bitcoin ne. Za ku ga namu yana ta reading, yana tafiya. So already mun riga da ainihin mun clicking ɗinsa, yana ta reading ne tun wajen kwana 3 da suka wuce yana ta reading. Akwai a minimum amount da zai kai wanda za ka iya wato ainihin withdrawing. Ga kuma SMR, wannan shi coins ɗin ne ma na su wato Master Coins ɗin. Ga kuma Dogecoin, shi ma dai coins ne. Sannan kuma ga Litecoin, shi ma coin ne da za ka iya mining free. Ga kuma Ethereum, wanda shi ma Ethereum yanzu yana zamani, yana ta faman ɗagawa, to shi ma coin ne da za ka iya mining. So yadda ake mining ɗin wannan coins ɗin, kamar yadda kuke gani, duk wanda kake so kai mining, misali idan kana so kai mining ɗin ETC, Sai kai clicking akan ETC, to zai fara reading kamar yadda kuka ga Bitcoin ɗinmu yana reading. Abin da yasa ba mu danna muku ba, saboda mu already mun riga da mun danna wato Bitcoin, kun ga ya fara reading. In muka danna wani coins ɗin, to ainihin wato Bitcoin ɗin zai tsaya ne da reading ɗin. To kuma mun daɗe muna yana reading, kun ga in muka danna za mu dawo baya, to shi sa muka bar shi. Amma duk wanda kake so ka yi a mining ɗinsa free, za ka yi clicking akan start. To kana clicking akan start, zai fara reading kamar yadda Bitcoin nake reading, kun gani. Sannan kuma ga wannan shi ma kana so ka yi mining ɗinsa free, kana clicking akai, shi ma zai fara wato ainihin reading. Dogecoin shi ma haka. To duk dai yadda abin yake kenan. Duk wanda kake so ka yi mining, sai ka clicking a kansa. Ba a yin mining ɗin coins, many coins at the same time. Ma'ana ba za ka iya danna Ethereum, ka danna Bitcoin, ka danna Dogecoin ba a lokaci ɗaya, sai dai in ka zaɓi guda ɗaya ka yi wato ainihin mining ɗinsa a lokaci ɗaya. Ba za ka iya yin guda biyu ko uku a lokaci ɗaya ba, sai dai in ka zaɓi ɗaya. Kamar yadda muka nuna muku, mun danna wato ainihin BTC, Bitcoin kenan, yana reading, to shi kaɗai muke da buƙata. Kai ma idan Ethereum kake da buƙata, za ka iya clicking a kai. Sannan kuma abu na gaba shine za ka iya contacting ɗinsu idan kana da buƙata. Ga su nan ɓangaren, ga shi nan za ku ga akwai Facebook, akwai Twitter, akwai wato ina jin Telegram ne wannan, da dai sauransu. Sannan kuma za ka iya musu mail ma. Za ka iya musu mail ka musu bayani ko wani abu ka gane ba ko wani abu in problem ɗinka da waye da sauransu. So wannan shine site ɗin da ake mining. Sannan kuma ga wani ɓangare za ku ga an sa dala, $1, $5. So wannan za ku ga a nan ƙasa, za ku ga coin ɗina yana reading. So wannan za ku ga tunda na shiga yana reading ne, yana reading. To idan ina so na ƙara wannan gudun reading ɗin, misali idan zan kai minimum amount na withdrawing a sati ɗaya ko a kwana 2 ko a kwana 3. So idan na yi amfani da wannan, ma'ana na kun gani yanzu ina 1%. Idan misali na je na danna wannan $1 ɗin ko kuma na je na danna $5 ɗin nan, zan wato ainihin kamar subscription ne wanda zai ƙara wa wannan reading ɗin gudu sosai. Idan zan samu minimum amount na Bitcoin da zan yi withdrawing a kwana 2, to idan na je na sai wannan gas ɗin na $1 ko na $5, to zan samu minimum amount for withdraw na wannan Bitcoin ɗin a kwana ɗaya ko a kwana 2 a maimakon sati ɗaya ko sati 2. So shine wannan amfanin wannan da kuka gani dala ɗin. Amma in ka bar shi ma sannu a hankali a hankali, kai bar shi a wannan mai 1% ɗin, to zaka yana reading, yana reading, to akwai amount ɗin da zai kai za ka yi withdrawing ɗin kayanka successful ba tare da wani problem ba. Yanzu misali ba za mu je mu danna muku wato ainihin withdrawing, za ku ga minimum amount for withdrawing, za ku ga bara mu clicking a kai. To kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa minimum amount for withdrawing, za ku gani misali yanzu ga minimum amount, minimum withdrawal amount. To yanzu bara mu yi clicking saboda mu nuna muku minimum amount for withdrawing na wato ainihin kowane coin. Misali kun ga a nan gurin akwai BTC, bara mu dinga zagaye muku. Misali minimum amount na BTC, misali gashi nan za mu zagaye muku. Kun ga BTC a 0.0050000 BTC. To wannan shine minimum amount na withdrawing ɗin BTC. Tunda kun ga mun danna a baya yana ta famar ɗin. To idan wato ainihin wannan reading ɗin da yake, idan muka lura muka ga ya kai 0.05000 BTC, to wannan shine minimum amount na withdrawing na wato ainihin BTC. Misali shi kuma kamar Dogecoin, shi ma idan a kansa muka danna yana reading. To shi ma minimum amount na withdrawing ɗin Dogecoin shine gashi nan wannan H 02.20427134. To shine minimum amount na withdrawing ɗin Dogecoin. Haka na Ethereum shi ma idan muka danna a kansa, misali gashi nan kun ga Ethereum, shi ma minimum amount na withdrawing ɗin Ethereum shine 0.0180000 Ethereum. To shine wannan minimum amount na withdrawing ɗin Ethereum. To ‘yan uwa dai ya kamata a yi amfani da wannan dama tunda dama ce ta zo, kuma wannan site ɗin zai yi wata wato ainihin 6 ne kacal. So saboda haka ya kamata ‘yan uwa a yi amfani da wannan dama a samu a yi registration na wannan ainihin wato a site ɗin don a samu a wato ainihin amfana da abin da ke cikinsa.
Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kun ga dai har yanzu yana ta famar reading Bitcoin ɗinmu, yana ta reading, yana ta reading. Kun ga ai ya ma ƙaru a da, ya ƙaru, so yana reading. Idan ya zo misali nan gurin, misali wajen zero ɗin nan ya zama one, to kun ga ya ƙaru kenan da ɗaya, ya ƙaru. So idan ya kai minimum amount haka na, idan ya zarce ma ya zo wajen point ɗin nan, shi ma in ya lambar ta ƙaru, misali suka ƙaru, lambobin suka ƙaru, to shi ma kaga yana ta tafiya kenan. Kana samun wato ainihin ƙarin coins, kana duba kana ganin ya kai minimum amount da zaka yi withdrawing, so zaka je ka yi withdrawing successfully. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A ga wanda kuma yake da wata tambaya akan abin da ya shafi haka cryptocurrencies, to zai iya wato ainihin yi mana magana ko kuma ya mana comment da abin da yake so a mai bayani. Kamar yadda a baya muke ta bayani akan CMDS, to gashi CMDS yau ya fara tashi. Tunda kun ga Bitcoin shi ma ya tashi, ya je wajen miliyan 16 ma yau, sannan kuma Ethereum shi ma ya je wajen 300,000 da wajen 80 da wani abu. To shi ma yanzu Bitcoin, shi ma yanzu CMDS coins ya tashi, ya je wajen naira 2,000 ma, ko in ce ma ya wuce naira 2,000. A hankali dai a hankali, sannan a hankali duk insha Allah za su tashi. To muna ƙara janyo hankalin mutane da ya kamata su fahimci harkar nan ta cryptocurrencies kuma su shiga. Sannan kuma kafin mutum ya shiga, ya tsaya ya nemi ilimi akan ta kafin ya shiga. To ta yaya za ka samu ilimi? Ta hanyar wato ainihin bibbiyo irin waɗannan tashoshin da suke yin wato ainihin wannan tutorials akan wato ainihin abin da ya shafi cryptocurrencies. Abin da yasa muke yin wannan videos akai saboda mu ci gaba da wayar da kan al'ummar mu, saboda su fahimci abubuwan. Abin da mutum bai gane ba, sai mu ɗauke shi mu kuma mu fassara shi da Hausa saboda mutane su gane, saboda kar a bar mu a baya. Ƴan kudu duk sun mana nisa akan irin wayannan sabgogin. To shi yasa mu ma muka ɗan cikin ilimin da Allah ya ba mu, muka ɗan samu ɗan little ilimi da muka samu akai, mu ma muke ƙoƙari mu ga wato ainihin mun faɗakar da ƴan uwanmu kuma mun nuna musu to ga inda duniya wato ainihin ta sa kai, kuma ga inda duniya take tafe. To Allah dai ya ba mu sa'a. Sannan kuma subscribers ɗinmu da followers ɗinmu, mun gode, muna muku godiya sosai da sosai da bibiyan mu da kuke yi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.